To yan uwa masu kallo, tun daga nan zamu fahimci cewa Kiristocin Najeriya sun yi shirin wato cin zaɓe a wannan karan ta hanyar yin amfani da abin da ya dace da ma abin da bai dace ba. To baya ga haka, an zargi jam'iyyar LP da yin dangwala a Lagos, kamar da aka kama wasu ƙuri'u cikin wani takaitaccen bidiyo kafin ma a fara zaɓe, gaba ɗayansu na LP ne, duk an dangwalewa.
Ẹ wò.
Ó kò sí bẹ́ẹ̀, kò sí bẹ́ẹ̀, kò tiẹ̀ sí bẹ́ẹ̀, kò sí machine yẹn rárá bẹ́ẹ̀.
Ó yá, ẹ wò.
Kò sí nínú ẹrù wọn, kò sí nínú ẹrù wọn.
Kò sínú ẹrù wọn.
Kò sínú ẹrù wọn.
Ká ní BVAS wọn
Tó báwo lọ ṣe wá dìbò?
Ó yá, ó yá, ẹ máa wò, ẹ máa wò, ẹ máa wò, ẹ máa wò.
Nígbà tí o sì machine bẹ́ẹ̀, báwo lọ ṣe dìbò?
Kí ni ò clear? Ṣé o rí tóní tóní kò clear? Ṣé o rí tóní? Ṣé o rí ni? Àbí ta lélẹ́yìí tóní kò clear yìí náà?
That actually happened. Anambra is what? The number of votes in Anambra is the size of one local government in Kaduna State. So all states are not equal.
98, APC 482,283, APGA.
To, na yi murna cewa al'umma za su zaɓi wanda suke so daga kowace mazaɓa, su zaɓi wanda suke so. Amma damfara irin ta da ba ta yiwuwa yanzu. Yadda da mutum zai zo ya ce zai kawo ƙuri'a 10,000, to yanzu an san zai iya kawo guda ɗaya ne kawai, sai dai in yana da mata huɗu da 'ya'ya 20, to wannan yana iya kawo da dama.
Kana ganin jam'iyyar ka za ta sake cin zaɓe kuwa?
Insha Allahu APC za ta ci. Yes. Daga Daura har Lagos.
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani ɓangare na jawaban da ke ci gaba da fitowa na sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar mu Najeriya na shekara ta 2023. A jiya mun gabatar muku da shirye-shirye guda biyu game da batun, inda muka bayyana irin ƙalubalen da duka da jam'iyyu huɗu waɗanda suka yi fice tsakanin PDP, APC, LP, NNPP, mun yi bayani a jiya. Sannan kuma mun ambaci irin yanda aka tsinci kai cikin wato ɗar-ɗarin yiwuwar Peter Obi ya ci zaɓe. Ba wai ana nufin shi kaɗai ba, a'a, a matsayinsa na wanda ya fito a ƙaramar jam'iyya, jam'iyya ƙarama mai rauni irin haka, kwata-kwata a lissafi ba a zaci zai samu ƙuri'u irin waɗannan ba. Ba taɓa zaton zai samu ƙuri'u manya, kai asali ma ba a taɓa zaton zai ci nasara a jihar Legas ba. Wanda ya zaton cewa wani a cikin 'yan takarar zai yi nasara a jihar Legas ya ɗara Tinubu a ƙuri'a, sai gashi Peter Obi ya ɗara wato Tinubu da ƙuri'u masu yawa. Haka ne ya ja hankali mutane suke jin tsoro, kasancewar an fahimci cewa Kiristoci sun haɗe kai tsakanin kudu da arewa suna zaɓar Peter Obi. Ba haka, kamar da kuke gani, jigon waɗannan tattaunawa shine nasarorin da dukkan ɓangarorin suka samu tsakanin Atiku ɗan jihar Adamawa da Kwankwaso ɗan Kano da Bola Ahmed Tinubu ɗan Lagos da Peter Obi ɗan jihar Anambra. Kowannensu ya yi nasara, sai dai kash, abin takaici, Bola Ahmed Tinubu shine wanda ya faɗi a jiharsa. Amma gaba ɗayansu waɗannan waɗanda muka lissafa babu wanda bai ci jiharsa ba. Ya rage nan kuma kowannensu wacce rawar gani ya taka a jihar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, jihar Katsina, wacce hankalin mutane ya raja a ya ga a domin mutane su ga shin APC za ta yi nasara a cikin jihar ko kuwa PDP ko wata jam'iyya daga cikin jam'iyyu. To waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a yanzu insha Allahu ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imanin ka taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen Samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Kamar da kuka sani, ɗabi'a ce ta mutane, abin kunya ne a siyasance a ce ga wani ɗan takara ya kasa kawo jiharsa. Hakan ce ta sa hankalin mutane ke raja'a a kan 'yan takara game da jihohinsu. Kamar da muka ambata muku, Alhaji Atiku Abubakar ya yi nasara a jihar Adamawa, Kwankwaso ya yi nasara a jihar Kano, Peter Obi ya yi nasara a Anambra, amma abin takaici, abin mamaki, Bola Ahmed Tinubu ya faɗi a jihar ta Lagos. Wanda hakan yasa ya zama abin izgili da tsokana ga shi Bola Ahmed Tinubu ɗin. Sannan jihar Katsina, wacce ita ce jihar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya tsaya wa ɗan takara Bola Ahmed Tinubu, ana ganin kamar nan ɗin ma za su yi nasara, sai gashi a nan ɗin duk da sun kusa yi, amma PDP ta kayar da su, ta ɗara su, inda Alhaji Atiku Abubakar ya ɗara ainihin Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a sama da 6,000, kusan ƙuri'a 7,000, kamar da za mu ji a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu fara da jihar Lagos, a inda wato Peter Obi ya kayar da ainihin Tinubu da ƙuri'u masu yawan gaske. A bisa lissafin da aka yi daga jiya zuwa yau, Bola Ahmed Tinubu a jihar Lagos ya lashe wato ƙananan hukumomi 10 tare da ƙuri'u 447,192 a jiya kenan, inda a yau Bola Ahmed Tinubu ya sami ƙuri'a 179,244. Idan ka haɗa jimilla ya kama 626,436. Wannan shine tarin abin da Tinubu ya samu a jihar ta Lagos. Mr. Peter Obi daga jam'iyyar adawa LP ya samu ƙananan hukumomi 7 a jihar Lagos tare da lashe ƙuri'u kimanin 448,878, wanda jimillar abin da ya samu ya kama 628,553, wanda idan ka haɗa su ya ɗara ainihin wato ko ya ɗara Tinubu da ƙuri'a 2,117. Wannan a cikin jihar Lagos kenan. Da wannan adadin 2,117 Peter Obi ya ɗara Tinubu. Kaga ko wannan abin izgili ne, abin tsokala ne a ce an bawa gwamna a jiharsa wanda yake tsohon gwamna na jihar Lagos, a cikin jiharsa an bashi irin wannan tazara din. Hakan ne yasa mutane suke ainihin ɗaukar hakan a matsayin abin tsokana. Inda jam'iyyar PDP a jiya ɗin ta sami ƙuri'a kimanin 60,330, wato a yau kuma ta samu 20,128, wanda jimilla ya kama kimanin ƙuri'a 80,000 kenan. Wannan a jihar Lagos kenan. Wannan shine abin mamakin da ya faru a jihar Lagos. A nan za mu ga cewa Bola Ahmed Tinubu ya ɗara Peter Obi da jihohi a cikin jiharsa. Ya samu 10, shi kuma ya samu 7, amma kuma Peter Obin ya ɗara shi da ƙuri'u sama da 2,000. To idan muka dawo jihar Adamawa, a nan kuma za mu samu cewa ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar shine ya nasara ba da mamaki sosai a jihar sa, inda ya samu ƙuri'a kimanin 213,117. 213,000, 213,117. Wannan shine abin da ya samu. Inda shi kuma wato jam'iyyar APC ta sami 99,898. Ba shakka Ba ƙaramar ƙuri'a Atiku ya samu ba a jihar Adamawa, 'yan jihar sun nuna masa halasci. Bari mu koma jihar Katsina. A jihar Katsina PDP ta sami ƙuri'u kimanin 489,045, a inda APC ta samu 482,200 da ainihin wato 83, inda wato shi Alhaji Atiku Abubakar ya ɗara Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'u kimanin 6,762, kaga kusan kimanin ƙuri'u 7,000 kenan. To wannan ya ji hankali sosai. Kasancewar jihar Katsina jiha ce ta mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda shine tsaye da Tinubu, 'yan jam'iyyar APC sun sa ran a ce su ne suka ci zaɓe, duk da yake sun samu da yawa, domin sun yi kunnen doki da Atiku a Katsina ɗin akan gaba ta 480,000, a inda abin da yake ya ɗora akan 480,000 a nan ne wato PDP ta ɗara su da dubunnan ƙuri'u waɗanda kuke gani a cikin lissafi. To sai dai a wani gefen wasu ba su farin ciki sosai da nasarar da PDP ta samu, duk da ke su 'ya'yan PDP ne, saboda an samu tasgwaro. Ta ya aka yi sakacin da duk da kasancewar jihar su tana cikin jihohin da suka fi kowace jiha fuskantar matsalar tsaro, suna cikin jihohin da suka yi karɓar gashi, kuma a zahiri suke nuna adawar su ga APC kafin zaɓe, ta aka suka riƙa iya yin aron gizon ƙuri'u masu yawa irin waɗannan ga jam'iyyar APC? Wannan ma ya ji hankalin al'umma kuma ya janyo kace na ce. To yan uwa, Allah ya muku rahama, tun daga nan za ku fahimci cewa duk da haɗin kai da aka samu na Kiristocin kudu da arewa, har yanzu Peter Obi yana ƙasa da Atiku, yana ƙasa da Bola Ahmed Tinubu. Tare cewa Kiristoci na kudu da arewa sun wa juna wasici kuma sun yi ƙoƙari sosai wajen bawa Peter Obi ƙuri'a, wanda hakan yake nuni da cewa adadin su yayi ƙasa sosai akan adadin musulmai. Wataƙila wannan yana iya fassara maganganun da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari lokacin da ya isa filin zaɓe, inda ya bayyana cewa wannan zaɓen babu maguɗi, gaskiya da gaskiya ce, ba zai yiwu ba a ce ka kawo ƙuri'u 10,000 kuma wataƙila adadin ka bai kai yawan da zaka iya kawo wannan ƙuri'u ba. Har yake ba da misali da cewa wancan yana da mata huɗu da 'ya'ya 20, inda a ce kana da mata huɗu da 'ya'ya 20 ka kawo ka, to ba za a yi mamaki ba. Kamar yana shagube ne ga waɗanda suka haɗe kai tsakanin Kiristocin kudu da arewa wajen zaɓen Peter Obi, kasancewar su a tsarin su namiji zai auri, galibin su namiji na auren mace ɗaya ne, a ba mata huɗu ba. Kasancewar APC tana sa ran waɗanda za su zaɓi Bola Ahmed Tinubu bayan Kiristoci akwai musulmi da yawa daga musulmin kudu da na arewa, kasancewar Bola Ahmed Tinubu ɗin nasu ne, kuma su musulmai su suke da ainihin wato ko addinin su ya zo musu da tsarin auren mace huɗu da kuma haihuwar 'ya'ya da yawa. Kasancewar ɗan takararsa Bola Ahmed Tinubu yana daga cikin 'yan takara musulmai wanda kasancewar ɗan takarar jam'iyyarsa Bola Ahmed Tinubu ɗan takara ne daga cikin 'yan takara musulmai, wanda su musulmai tsarin su namiji na iya auren mata huɗu, sannan addini ya kwadaitar da yawan haihuwa, akasin su Kiristoci da suke auren mace ɗaya, kuma tsarin family planning ya fi tasiri a cikin Kiristoci sama da cikin musulmai. Kaga musulmai sun fi yawan population, kullum population ɗinsu yana ɗara na ainihin al'ummar Kiristoci. Wataƙila akwai wannan isharar ga shi daga cikin kalaman mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sai dai aka duba abin ta wata fuskar, a iya cewa to shi kansa Tinubu matarsa ɗaya, sannan adadin yaransa ba su da yawa. Amma ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar shi yake da mata huɗu da 'ya'ya da yawa. Abin da zai ƙara fito da hakan a fili shine jawabin gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i, inda ya ainihin wato kalubalanci Peter Obi da cewa ba zai ci zaɓe ba, saboda ko da a ce ya samu 70% a Anambra, to fa wanda ya samu 10% a jihar Kano ya ɗara shi, ya fi shi, saboda Kano su kaɗai suna iya kawo miliyan 4, ba za a haɗa shi da Anambra ba, wanda abin da zai su kawo adadi ne ɗan kaɗan. Haka kuma dan ya samu 1% a Katsina, 1% a Sokoto, 2% a Katsina, 10% a Kano da dai wasu gurare. Sannan ya yi magana akan cewa Peter Obi ya yi amfani da propaganda ta addini wajen sukar musulunci domin Kiristoci su haɗe kai su zaɓe shi. Bari mu saurari wannan jawabi na El Rufa'i wanda ƙalubale ne ga Peter Obi.
Peter Obi win any election. Peter Obi is polling 1% in Sokoto, 2% in Katsina, 5% in Kano. That's where the votes are. All states are not equal. The fact that you are doing 70% in Anambra State does not mean somebody doing 10% in Kano is not better than you. Kano is 4 million votes that actually happened. Anambra is what? The number of votes in Anambra is the size of one local government in Kaduna State. So all states are not equal. If you poll states and you make them equal, yes, Peter Obi will sweep the southeastern states. He will do well in South-South. Where else? He's not polling well In Southwest, other than a drop in the ocean in Lagos. He is polling in the Christian enclaves in the north. He's polling well, but how many are they? How many? Peter Obi cannot win the election. He doesn't have the number of states. He doesn't have 25% in more than, the last time we checked, in more than 16 states. He can't go anywhere. Peter Obi is a Nollywood actor, and that's all he will be. This election is between the APC and the PDP because they have the footprint, they have the spread. Ethnicity and religious bigotry will not take you anywhere. And that's what the Labour Party campaign is about.
To baya ga haka, an zargi jam'iyyar LP da yin dangwala a Lagos, kamar da aka kama wasu ƙuri'u cikin wani takaitaccen bidiyo kafin ma a fara zaɓe, gaba ɗayansu na LP ne, duk an dangwalewa Peter Obi a jihar Lagos, wanda hakan cin amana ne na zaɓe.
Ó yá, ẹ máa wo, ẹ máa wo sẹ́yìn náà rí.
Work by INEC official.
Ó yá, wo fresh one. Ẹ filẹ̀, ẹ filẹ̀ ní sùúrù. Òun tí abẹ́rẹ́ kan mo yìí kà lọ yìí, èyí tí mo ti ń kà sí ó ti fẹ́ lé 100. Ó yá, òun ni.
All these ballot papers.
Ó yá, ẹ wò ẹ
Loaded by Labour Party.
Ẹ wò, ẹ jẹ́ kí n gbé sókè, ẹ jẹ́ n gbé sókè, ẹ bá gba fóònù dání.
Full loaded by Labour Party.
Ó yá.
Completed all Labour Party.
Ẹ gba BVAS wọn, ẹ máa wo formation tó wà lórí ẹ máa.
Ẹ wò.
Ó kò sí bẹ́ẹ̀. Kò sí bẹ́ẹ̀, kò tiẹ̀ sí bẹ́ẹ̀, kò sí machine yẹn rárá bẹ́ẹ̀.
Ó yá, ẹ wò.
Kò sí nínú ẹrù wọn, kò sínú ẹrù wọn.
No police that follow them.
Kò sínú ẹrù wọn.
Agent that follow them.
Ó yá.
Kò sínú ẹrù wọn.
Where are they coming from?
Ká ní BVAS wọn ẹ máa wo.
So báwo lọ ṣe wá dìbò?
Ó yá, ó yá, ẹ máa wò, ẹ máa wò, ẹ máa wò, ẹ máa wò.
Nígbà tí o sì machine bẹ́ẹ̀, báwo lọ ṣe dìbò?
Kí ni o clear? Ṣé o rí tóní tóní kò clear? Ṣé o rí tóní? Ṣé o rí ni? Àbíta lélẹ̀ tóní kò clear yìí náà.
My brother, wọ́n ti gbé machine wọlé tẹ́lẹ̀.
Ó yá, wò.
Wọ́n wá lọ tẹ́lẹ̀ ìbò mi.
Upside Ẹ ọmọ ọmọ ṣe ni ọmọ ọmọ wa tọ̀nà upside.
Òun ni náà, òun náà ni.
Kí ló ṣẹlẹ̀?
Ẹ̀rù bá wọn gan, wọn stamp ẹ̀ gan.
Kí ló ṣẹlẹ̀?
Wọ́n ti gbé lọ, wọ́n ti gbé wọlé.
Ó yá, wò.
Wọ́n tó kọ́ gbé yẹn wá, kó tó gbé, wọ́n wá lọ tẹ́lẹ̀ lẹ́yìn.
Plaster mọ́ polling unit, everything wà bẹ́ẹ̀ tó gbé wá. Wọ́n lọ bá wọn.
Ó yá, ẹ wò ó náà.
Woman yẹn tó wọ́n lead ẹ̀ nìkan lọ bá kó.
Ẹ mọ̀ nǹkan tó yẹ tí máa ṣe ń sìn. Ẹ jẹ́ ń wá tún kà ní one by one.
All these ballot papers.
Ẹ jẹ́ àtúnkà one by one.
Coming from F. From F.
Kò sí kankan bẹ́ẹ̀.
Only Labour Party.
Ballot paper yẹn gan wọn fold àti téèyàn bá dìbò ó ṣàmà fold ájú.
From only one unit. All of this is from only one unit.
Wọn fold eléyìí now, straight ballot paper leléyìí now.
By Labour
Òun náà ni Labour Party.
Ọtún tọ̀nà Labour ní gbogbo ẹ̀, Labour ní gbogbo ẹ̀.
All Labour Party.
To yan uwa masu kallo, tun daga nan za mu fahimci cewa Kiristocin Najeriya sun yi shirin wato cin zaɓe a wannan karan ta hanyar yin amfani da abin da ya dace da ma abin da bai dace ba. Duk da wannan abubuwan ba su tsaya iyaka ba, akwai 'yan fitintunu da ake tayarwa a wasu yankuna na kudancin Najeriya, wanda kuma da zaka bibiya zaka samu ire-iren su ne. To daga nan za mu gane cewa zaɓen bana gwamnati ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ta taɗiye dukkan wani mai tada fitina. In banda haka, inda aka samu wannan haɗakar tsakaninsu da kuma yadda wasu suka yunƙuro da ƙarfi a wannan karan, to da fitintunin sun ɗara haka. To amma gwamnati ta yi iya bakin ƙoƙari ta samar da tsaro, kuma tana ƙoƙari wajen yin adalci a cikin wannan zaɓen. A sannan idan muka sake duba abin, muka ƙara tankaɗa, muka ƙara raya, za mu gane cewa manyan 'yan takarar da suke gogayya yanzu su ne tsakanin Alhaji Atiku Abubakar da Bola Ahmed Tinubu, tare da cewa ɗayansu ya ɗara ɗaya, wani sai ya ɗara wani, sai ɗayan kuma ya zo ya ƙara ɗara ɗayan. Zuwa yanzu ɗayansu ya ɗara ɗaya, to amma ba zan ambaci waye ba ne, duk wanda yake bibiyar labarai yake haɗa bayanan zai iya fahimta, domin ba hurumi na ba ne in bayyana hakan a yanzu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa a kammala wannan ayyuka na zaɓe lafiya, zaɓen gwamnoni shi ma yanzu a yi shi lafiya a gama lafiya. Ya Allah, ka bawa adali wanda zai wa al'umman mu adalci, wanda kuma ko da adalin ka bawa wanda a hannunsa gyaruwar Najeriya take, ka ba wanda zai iya. Ya Allah, ka kuɓutar da al'umman mu. Ya Allah, mun gama namu, duk wasu shawarwari na ga wanda za a zaɓa sun riga sun wuce. Al'umma ta riga ta rage zaɓe, hukunci ya rage abin da ka hukunta daga bisa doro na ƙaddararka da abin da sakamakon zaɓe ba da. Ya Allah, mun bar son zuciyarmu, mun ba al'amari a hannunka. Ya Allah, ka zaɓa mana wanda ya fi alkhairi. Kada wani ya ce sai yanzu muke faɗi. Na'am, tun a baya muna bawa Allah zaɓi, sai dai muna gaya wa mutane ba da zaɓi kaɗai baya wadatarwa. Domin hatta hadisin da ya ce a ba Allah zaɓi, sai dai ya umarci a yi wa mutane shawara. To daga cikin shawara, kai da kanka za ka yi wa kanka shawara, me kaga yafi, ka samu abota hankula ka ga me yafi. To ta fuskar shawara ne muke ba mutane shawara su zaɓi Alhaji Atiku Abubakar. To mun gama komai namu na ba da shawarwari da bawa Allah zaɓi. Yanzu abin da ya rage shine Ubangiji ya tabbatar da zaɓin da ya fi alkhairi. In muka ga Atiku ya zo a matsayin shugaban ƙasa, hakan shi ya fi alkhairi a gare mu. Idan muka ga aka san haka, in Tinubu ne ya zo, hakan shi fi mana alheri. In Peter Obi ne, hakan ne fi mana alkhairi. In Kwankwaso ne, hakan ne fi mana alkhairi. Ba mu adawa da duk wanda ya zama shine shugaban ƙasa. Za mu yi mubaya'a, Za mu yi masa biyayya a matsayin mu na 'yan ƙasa na gari. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.